Tsohon gwamnan na Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar da ta gabata, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce la'akari da yanayin da ake ciki a Najeriya, tura ta kai bango, saboda haka ne ma tilas 'yan ƙasar su miƙe tsaye domin dai neman sauyi a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a jiya Alhamis. Ɗumbin mambobin jam'iyyar APC da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NNPP a nan Kano. Kwankwaso ya karɓi 'yan jam'iyyar ta APC ne da suka sauya sheƙa daga ƙananan hukumomin Dala, Kiru, Gwale a gidansa da ke unguwar Miller Road a nan Kano. A cewarsa, 'yan Najeriya, musamman ma dai 'yan Arewa, sun sha baƙar wahala, a saboda haka ne ma babu wani matsin lamba ko barazana da za su sa su sauya ra'ayinsu. Kwankwaso ya ce ya kamata 'yan Najeriya su sake tunani kan yanayin da ƙasar ke ciki a halin yanzu, saboda ta bayyana ƙarar cewa gwamnatin APC ba ta tare da talakawa. Yanzu haka dai ta nuna cewa duk da shirinsu, wato gwamnatin APC, na amfani da jami'an tsaro a zaɓe mai zuwa, hakan ba zai yiwu ba saboda 'yan Najeriya sun kawo wuya kuma tabbas za su yi fafutukar su kawo sauyi. Tsohon gwamnan na Kano ya kuma bayyana kaɗawar guguwar sauyin sheƙa a matsayin tarihi, inda ya bayyana cewa tururuwar da ake yi wajen shiga jam'iyyar NNPP a ƙananan hukumomin Dala, Kiru da Gwale da kuma Dawakin Tofa ya nuna tubalin da jam'iyyar APC a waɗannan wurare ke kai ya riga ya rushe. To sai dai a iya cewa duka waɗannan al'amura na zuwa ne ƙasa da makonni 2 bayan da abokin hamayyarsa kuma tsohon yaronsa a siyasance, tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kawo wata ziyarar bazata a nan Kano, wani yanayi da ake ganin an saka babban zare a tsakanin giwayen biyu. Shekara da shekaru kenan ba a ga maciji a tsakani. An dai sha dambarwa har da cece kuci yayin zaɓen gwamna da aka gudanar na shekarar 2019, a inda ɓangaren tsohon gwamnan na Kano Kwankwaso suka yi zargin cewa jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin babban yaron nasa a siyasance a lokacin, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun ƙwace musu kujerar gwamnan Kano, al'amarin da a shekarar 2023 aka nemi kwatawa. Sai dai Kwankwason ya bayyana cewa a wannan karan ko kaɗan ba al'amari ne mai yiwuwa ba. Al'amarin da har ta kai ga dai an je kotu tun daga matakin farko, na biyu har zuwa na uku. To sai dai a wancan lokaci, tun a matakin kotu na farko, kotun tribunal ta tabbatar da cewa jam'iyyar APC su suka lashe zaɓen, sakamakon yadda hukumar zaɓe tun a farko ta ayyana cewa jam'iyyar NNPP ɓangaren shi Kwankwaso su suka lashe zaɓen. Al'amarin da har ta kai ga an ɗaukaka ƙara zuwa kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ke Abuja. A nan ma dai kotun ta sake tabbatar da cewa ɗan takarar jam'iyyar APC a wancan lokaci, Nasir Gawuna, shine dai ya lashe zaɓen. A babbar kotun ƙarshe dai, wato kotun Allah ya isa, ita ce dai ta ayyana cewa yadda hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana cewa jam'iyyar NNPP, wato ɓangaren shi Kwankwaso, su suka lashe zaɓen, haka dai al'amarin yake. Sai dai a halin yanzu ana ganin cewa jam'iyyar ta NNPP ɓangaren Kwankwaso na ci gaba da samun ƙarfi, ƙarfin da a kowane irin lokaci ka iya kawo wani sauyi da lokaci ne kaɗai zai tabbatar da haka. Yayin da nan kuma gwamnatin ƙasar Rasha ta yi zargin cewa ƙasar Amurka da Birtaniya na ƙoƙarin lalata alaƙar su da Najeriya. Rasha ta yi wannan zargi ne a yayin da take nesanta kanta da zanga-zangar da aka yi kan tsadar rayuwa ranar 1 ga watan Oktoba na shekarar nan da muke ciki. A cewar ta, ƙasashen yamma na ƙoƙarin lalata alaƙar su da Najeriya ta hanyar danganta su da abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya, abin da Rashan ke cewa ko kaɗan ba abin da ya shafe su ba ne. Rasha ta yi wannan zargi ne a cikin wata wasiƙa da sakataren yaɗa labarai na ofishin jakadancin ta a nan Najeriya, Yuri Paramonov, ya aike wa ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya. A baya-bayan nan ne dai zargin ƙasar Rasha da hannu kan dambarwar siyasa a Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar ke ƙara ƙaruwa, ƙasashen da sojoji suka karɓe alaƙar jagoranci daga hannun fararen hula, har ma dai tuni suka yi fatali da ƙungiyar nan ta ECOWAS. Ana dai iya tuna cewa a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar farkon watan Agusta a Najeriya, an gaida jami'an tsaro suka dinga cafke masu ɗaga tutar ƙasar Rasha, inda rundunar soja a ƙasar nan ke cewa hakan tamkar laifin cin amanar ƙasa ne. Wannan lamari dai ya janyo damuwa kan ko akwai sa hannun wasu ƙasashen waje kan batun zanga-zangar da aka gudanar. Sai dai ƙasar Rasha ta zargi Amurka da Birtaniya da Ukraine cewar suna alakanta ta da zanga-zangar domin dai lalata kyakkyawar alakar da ke tsakaninta da Najeriya, inda ta shawarci gwamnatin ƙasar da ta watsi da alakanta su da ake yi da batun zanga-zangar.
Bayanan da sakataren harkokin wajen na Amurka Antony Blinken da tsohon daraktan ofishin jakadancin Birtaniya a nan Najeriya David Robertson da ambasadan ƙasar Ukraine a nan Najeriya Ivan Koloshko suka yi babu kunya kuma ba tare da wata hujja ba ne na batun ɗaga tutocin Rasha lokacin zanga-zanga a nan Najeriya na nuna yadda ƙasar ke da hannu kan wannan lamari, tare da yin gargaɗin cewa hakan zai ci gaba da faruwa. Ofishin jakadancin Rasha dai yana amfani da wannan dama domin fitowa ƙarara ya yi watsi da duk waɗannan zarge-zarge, tare da jaddada cewar Rasha ba ta da hannu kan zanga-zangar da ta faru a Najeriya ko kuma wadda ake tunanin za ta faru a nan gaba. Har kullum dai Rasha na mutunta kasancewar Najeriya a matsayin ƙasa mai cikakken iko na cin gashin kanta. Sakataren ofishin jakadancin Rasha a Najeriya Yuri Farmonov ya kuma miƙa saƙon taya murna daga shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin zuwa ga shugaban Najeriya Bola Tinubu kan zagayewar ranar samun 'yancin kan Najeriya. Ƙasar Isra'ila ta sake ruwan bama-bamai a babban birnin Lebanon wato Beirut, inda rahotanni ke cewa shugaban ƙungiyar Hezbollah na ɗaya daga cikin mutanen da ta hara. Kafofin yaɗa labarai dai na ƙasar sun bayar da rahotanni akalla hari 10 da Isra'ila ta kai, ciki har da ɗaya da ta kai kusa da wajen babban filin jirgin saman birnin a Alhamis ɗin nan wayewar Juma'an nan da muke ciki. Duk da cewar babu tabbaci, amma dai alamu na nuna cewa ruwan bama-baman da Isra'ila ta yi a cikin daren tana harin shugaban ƙungiyar na Hezbollah ne. Rahotanni dai sun ce hare-haren sun yi kama da waɗanda ta kai da ta hallaka shugaban ƙungiyar Hassan Nasrallah a makon da ya gabata. Yankunan da ta kai hare-haren da ya san hada da Hague, wanda guri ne da ƙungiyar ke da ƙarfi a babban birnin na Lebanon wato Beirut. Ana iya ganin da yadda hayaki ke tashi a birnin a safiyar Juma'an nan. Wasu rahotanni dai da ke ambato jami'an Isra'ila na cewa an kai hare-haren ne da nufin hallaka shugaban ƙungiyar, musamman ma mutumin da ake gani shine zai kasance shugaba na gaba, Hashim Saifuddin, wanda abokan wasa ne da marigayi Nasrallah. Wasu bayanan dai har wa yau na nuni da cewa mutumin da yana ɓoye ne a wani wuri mai silke na ƙarƙashin ƙasa, to amma ba a san takamaiman halin da yake ciki ba har zuwa yanzu. Can a wani ɓangare na daban kuma, hukumomin sojin Lebanon sun ce an kashe musu sojoji biyu a kudancin ƙasar yayin da dakarun Isra'ila ke kutse da dannawa ta ƙasa domin dai kawar da mayaƙan Hezbollah, tare da bayar da umarni ga mazauna garuruwan da ƙauyuka 20 da ke wannan ɓangare na kudancin na Lebanon da su tashi domin dai abin da Isra'ilan ke cewa lafiyar su. Sojojin Isra'ila dai ba su ce komai ba a dangane da batun kisan sojin na Lebanon, illa dai kawai sun ce dakarunsu sun kashe mayaƙan Hezbollah a kusa da iyaka. Ita ma dai ƙungiyar ta Hezbollah ta ce ta kai hari ga dakarun na Isra'ila. Ƙungiyar agaji ta Red Cross dai ta ce an ɗan jikkata ma'aikatanta na sa kai guda biyu, kuma ana tsara inda za su je ne tare da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya domin dai ganin cewa an yi komai a idanunsu. Yayin da shi kuwa shugaba Biden na Amurka ya ce yana tattaunawa da Isra'ila kan barazanar da take yi na kai hari kan ɓangaren makamashin nukiliya na ƙasar Iran a matsayin martanin hare-haren makamai masu linzamin da Iran ta kaiwa Isra'ilan. Ya ce ba umarni Amurka ke ba Isra'ila ba wajen kai harin da za su yi, illa dai kawai muna ba ta shawara ce, kuma yau babu abin da zai faru, in ji shi. Batun na Biden dai ya sa farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 5% nan take a kasuwar duniya. Tun bayan kai harin na Talata, an samu tashin farashin ɗanyen mai da kaso 10%. Ƙasar Iran dai ita ce ƙasa ta bakwai a duniya wajen samar da mai, inda take fitar da kusan rabin man da take samarwa, yawanci zuwa ƙasar China. Yayin da ƙasar Isra'ilan kuwa ta sanar da kashe wani jami'in sojanta a kudancin Labanan, inda yanzu haka sojoji tara ne dai adadin da ta ce an kashe a artabu da ƙungiyar ta Hezbollah. Sai dai a sanarwar da Isra'ilan ta fitar ta yi ƙarin bayani kan mutuwar sojan da ta ce kaftin ne. Amma nata ɓangaren ƙungiyar Hezbollah ta ce sojojin Isra'ila 17 ta kashe a artabin da suka yi a kudancin Labanan. Wannan dai yana zuwa ne bayan da Isra'ila ta sha alwashin ci gaba da kai wa Hezbollah hari ta ƙasa da ta sama har sai sun yi abin da suke so. Shi kuwa ministan harkokin waje na ƙasar Iran Ismail Baghaei ya zargi ƙungiyar ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki da son zuciya da rashin dattako dangane da sukar harin da ƙasarsa ta kai wa Isra'ila. Ya ce ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki, musamman ma Amurka, na ƙara ta'azzar rashin tsaro da rashin zaman lafiya a yammacin Asiya saboda yadda suke baiwa Isra'ila makamai. A Laraban nan ne dai ƙasashen bakwai masu ƙarfin tattalin arziki da suka haɗar da Kanada, Faransa, ƙasar Jamus, ƙasar Italiya, ƙasar Japan, Birtaniya da Amurka, a wata sanarwar haɗin gwiwa sun yi kakkausan suka a dangane da harin da ƙasar Iran ɗin ta kai wa Isra'ila. Ita ma ƙasar Iran ta kira jakadun Jamus da Austria da ke ƙasar a ranar Alhamis domin dai su bayar da bahasi kan sukar da ƙasashensu suka yi wa ƙasar Iran ɗin.